Ta wayo yo ƙasa ta wayo.
Najeriya, Babbar ƙasar mu ce Najeriya, domin shige cikin wani hali. Wayo.
Wayo Najeriya ƙasar gadonmu, yau al'ummar ƙasa muna kokawa. Wayo Najeriya ƙasar gadonmu,
Najeriya ƙasar
al'ummar ƙasa muna kokawa. Wayo Najeriya ƙasar gadonmu, ga al'ummar ƙasa suna kokawa. Wayo Najeriya ƙasar gadonmu, ga al'ummar ƙasa muna kokawa. Allah Khaliku wanda ke rayawa, sarki mai kyauta yayo ƙarawa. Mu dai bayinka ne abun bautawa, yau mun zo a gare ka mai horewa. Allah tuba muke muna ƙarawa, dukuncin rayuwa kayo yayewa. Yau dai waƙar ƙasa muke rairawa, talakawa mun azabta babu kulawa. Yau tashin hankali ake a arewa, ga tsadar rayuwa tana a arewa. Fama da rashin tsaro yana a arewa, Awwal eke a dole ne kokawa. Wayo Najeriya ƙasar gado, al'ummar ƙasa muna kokawa.
Najeriya ƙasar gadon
Asiwaju, Asiwaju, Asiwaju baba, wahalhalu sun yi yawa ba za mu jure ba. Ka cire tallafin mai ban mu shirya ba, ana ta yunwa a ƙasar mu ba ku duba ba. Zafin talauci ne wanda ban mu saba ba, dacen muna kuka mun yi ƙorafin baba, sai ga su baban baba ya zarce ma baba. Abinci yayi wahala mutuwa ake baba, harkar tsaro babu ka zo ka tausaya baba. Najeriya ta shiga wani yanayi baba, jahilin malami ne kira a duba.
Wayo Najeriya ƙasar gadonmu, ga al'ummar ƙasa muna kokawa.
Mun sha mun hau tudu muna cikin ramu, sakogun shugaban da Allah ya bamu. In ba ceto ka zo bakar da karabe mu, dan ba sigar da ta yi kama da tare nan mu. Ta masu lamarin ga dole ne zai dame mu, mun ɗauka za ku share dukkan kukanmu. Sakai yana ga rabbi wanda ya cuce mu, don wallai ba ya ƙyale wanda ya kware mu. Bana akari da masu ɗan ƙaramin samu, komai ya yi tsada wasu ci ba sa samu. Ba ma yafewa masu hannu cutar mu. Munir Ali na faɗa ina ƙarawa.
Wayo Najeriya ƙasar gadon,
Najeriya ƙasar gadon
al'ummar ƙasa muna kokawa.
Wayo yankin arewa mai shiga kunci, rana dare safiya ba ma iya bacci. Fatara ta yawa ga tsada na abinci, kullum ana kisa ga 'ya'ya a maraici. Ku fito manyan arewa
don yankinmu,
don ceton rayukanmu, sarakai har malamanmu,
don yankinmu, don yankinmu,
mu haɗe daga kawunanmu,
don yankinmu.
Allah zai taimake mu
don yankinmu,
kan duka matsalolinmu,
don yankinmu.
Allah sarki tabaraga kukanmu, sulayi ɗan turara al'ummarmu. Wayo
Najeriya ƙasar gadonmu, ga al'ummar ƙasa muna kokawa.
Ya Allah ka ceci al'ummarmu, Allah ka ceci addininmu. Ga yunwa fatara tana damu, babar mu hakan ba an biya na sheke mu. Dan Allah gwamnati ki ɗan duba mu, a tsaida mana ɓangaren tsaro yankinmu. Talaucin nan yayyawa yana adabar mu, maza mata na bara lalle an kamu.
Wayo shugaban ƙasa ka ɗan duba mu, wayo gwamnonin mu ko duba mu. An cire tallafi na mai yana damun mu, Muhammad M Zakir ne ma na damu.
Wayo Najeriya ƙasar
Wayo Najeriya.
Al'ummar ƙasa muna kokawa.
Mun shiga uku, ƙasar mu ta lalace, batu na tsaro a ƙasar mu ba a zance, cin hanci rashawa shi yayi zarce, babu tsaro ba abinci mun gigice, har muna ta murna wai mun yo dace, ashe za mu sha yunwa har mu makance. Najeriya tana neman wanda ya dace, Allahu ne kaɗai ke yi duk mu amince, lillahi wahidil qahhar ya mahalicci, ka taimaki bayin ka rabbi kansu talauce, dan alfarmar rasul ya mahalicci, ka ba mu zaman lafiya 'yan Najeriya. Na ku Firiskin na hoturare Najeriya.
Wayo Najeriya ƙasar gado.
Najeriya ƙasar gadon
Al'ummar ƙasa muna kokawa.
Eh, Najeriya babbar ƙasa, an saka mu cikin gargada. Komai ya taɓarɓare, yunwa ga ta gida-gida, almajirai bara, matan aure bara, tsofaffi bara, magidanta bara, 'yan yara bara, yunwa ta azzara. Wa zai kwana a daji ba rashin wadata ba? Wa zai yo kidnapping ba rashin wadata ba? Wa zai ɗauki bindiga ba rashin wadata ba? Wa zai saci mutane ba rashin wadata ba? Wa zai kashe mutane ba rashin wadata ba? Talauci ne matsalar ni a Libya biya kan gaskiya ni ba na tsoro.
Wayo Najeriya ƙasar gadon mu, ga al'ummar ƙasa muna kokawa. Wayo Najeriya ƙasar gadon mu, ga al'ummar ƙasa suna kokawa.
Yawa sun ba gurin sai ka ce wani ɓarawo ƙato da gora mota bakwai ku biyo ni. Ku ta mabura ba dara da ku. Hello. A TikTok za ku iya bin wannan shafi mai suna Bangis na Masoya don samun nishaɗi da jin daɗi. Sun dawo.
Ayo.